Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Ubangiji maɗaukakin sarki, a wannan rana mai albarka za mu ci gaba da karatun littafin al'adhkar na al'imamun Nawawi. Yau darasi na 25 kenan cikin yardan Allah Maɗaukakin sarki. Mun yi bayani game da abin da ya shafi azkar wanda mutum yake karantawa bayan yin tahiya, wanda mun faɗi irin alkhairan da ke cikinsa tare da hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, cewa idan mutum ya idar da tahiya, bayan ka idar da tahiya lokaci ne da Allah subhanahu wataala yake amsa addu'a. Daga lokacin da mutum ya idar da tahiya, to idan yana son Allah amsa addu'arsa, abin da zai fara ɗaukowa yayi, ya karanta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai sun yi bayani akan wani salati ya cancanta a yi. Da yawa sun tafi akan mafi mashru'i salatin da aka shar'anta shine salatin da aka rawaito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi a wannan lokacin bayan tahiya, wanda muka ɗauko hadisai da suka tabbatar da akwai salati da sigogi daban-daban, wanda al-Imam al-Bukhari, Muslim sun rawaito wannan hadisi, salatin nan na Ibrahimiyya amma da irin nasa sigar, wanda bayan mun kawo wanda yake a cikin sa akwai annabiyul ummi, mun karanto wannan sigar. To kuma sai malamai suka tafi akan cewa idan mutum kawai bayan ya idar da tahiyya ce Allahumma salli ala nabiyyi, to ya yi wannan wajibcin da aka ɗaura masa. Idan kuma ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, ya biya wannan sigar da ake so yi. Idan mutum ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi cikin aikinsa. Wannan yasa za mu ɗaura akan karatun muke. Mun yi bayani akan abin da ya shafi sallama da irin hukuncinsa a sallah. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da cewa bayan tahiya ɗin mutum sai ya zaɓi duk addu'an da ya ga dama. To wayannan addu'o'i yau za mu karanto wasu daga cikin addu'o'i wanda suke daga bakin Annabi Muhammad da irin amfaninsu da muhimmancinsu da ingancinsu. Allah ya taimake mu. A nan mun karanto addu'a ɗin nan wanda abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin mutum ya nemi tsari a cikinsa. To idan mutum ya dace, dukkanin addu'a zaka iya roƙa bayan tahiya, kuma bayan kai wannan addu'an Allah subhanahu wataala zai amsa maka. Muna fatan Allah ya amsa namu addu'o'in, Allah ya kare mu daga dukkanin fitintunu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Babu ma yaquluhu ar-rajulu idza kallamahu insanun wa huwa fi salati. Babin da za mu tashi shine babin da zai magana me mutum ya kamata ya faɗa idan yana sallah sai ya ji wani mutum ya masa magana, ko kuma yana cikin sallah sai wani abu ya zo ya faɗo masa shi ɗin yana cikin sallah. Babu ma yaquluhu ar-rajulu idza kallamahu insanun wa huwa fi salati. Ruwayan al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim daga Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, Allah kara musu yarda, ya rawaito yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kasan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kala ya faɗi, man nabahu shay'un fi salatihi falyaqul subhanallah. Duk wanda wani abu ya bijiro masa yana cikin sallah, to ya faɗi cewa subhanallah, subhanallah. Wannan subhanallah din ma'ana yana neman tsari da Allah madaukakin sarki. To shine abin da mutum zai faɗa a lokacin da wani fitina ko wani magana ko wani abu ya bijiro masa yana cikin sallah. Idan wani ya zo yana ma magana a lokacin da kake cikin sallah, ba ƙara za ka yi kamar yadda muke gyaran murya da makamantansu. Abin da ake son mutum ya yi shine ya ce subhanallah, subhanallah, yadda mutum zai tabbatar da cewa sallah kake yi. Saɓanin da yawa al'umma a yanzu, in ka ce subhanallah ba kowa zai hararo sallah kake yi ba. To amma idan mutum yana sallah sai wani ya zo ya masa magana ko wani abu wanda yake ishara yana so ya sanar da al'umma yana cikin wani uzuri mai muhimmanci, to yayi tasbihi wa Ubangiji, domin shine bai bata masa sallah ba. Amma da a ce mace ce za a zo a yi mata magana, to ita abin da ake so ta yi ba subhanallahi ba ne, Tafi ake so ta yi domin muryar mace al'aura ne. Shine hadisin nan na al-Imam al-Bukhari, shi ma ingantacce, yana cewa idza nabakum amrun falyusabbih ar-rajul falyusabbih ar-rijal wal tusaffiq an-nisa. Idan wani al'amari ya bijiro muku, to abin da ake so mutum yayi in namiji ne, to yayi subhanallah subhanallah domin aje shi. Amma idan mace ce kuma fa, to abin da ake so shine ta yi tafi. Wannan ya kama ko da a ce gyaran sallah ne, aka samu sallah ya karaya. Misali, a cikin sallah aka samu wani darura wanda ya bijiro wa limami, ya yi raka'a uku a matsayin zai raka'a biyu a sallan asbahi, ko ya raka'a huɗu a matsayin zai raka'a uku a sallan magriba, ko ya raka'a biyar a matsayin zai raka'a huɗu a azahar da la'asar da isha'i. To a wannan lokacin abin da ya wajaba ga wanda suke ba mu a bayansa shine su yi subhanallah, sai tasbihi. Ko wani rafkanwa da ya faru shine tasbihi. Amma idan mata ne, to abin da ake so su yi tafi, su kada buga hannayensu domin tabbatar da cewa lalle muryar mace al'aura ne. Kuma a cikin sallah wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ba mutum dama cikin harshen annabin sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To babin da za mu shiga shine babul azkari ba'da salati, babin da zai mana bayani akan zikiran da ake yi bayan sallah. Bayan sallah akwai addu'o'i, bayan sallah lokaci na amsa addu'a. Yana daga cikin kuskure mafi girma da al'umma suke a wannan zamanin. Daga an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ana idar da sallama zaka ga mutum ya tashi ya kaɗa rigansa ya koma kan abin da yake yi, wanda wannan mutum ya yi asara mai girman gaske. A lokacin da mutum ya idar da sallah, lokaci ne da kuma ake son ka ƙara kusantan Ubangiji, domin Allah yana gaya mana cewa fa idza farakta fansab wa ila rabbika farghab. A lokacin da ka idar da sallah, to lokacin ne da ka ƙara kafuwa, ka ƙara roƙo a wajen Ubangiji, ka yi kwaɗayi, kana ya Ubangiji ka bani, ya Ubangiji ka bani. Duk abin da kake nema a duniya yana cikin mulkin Ubangiji ne, yana cikin kulansa ne, kuma shine mai ba da wannan abin, kuma shine zai hore shi. To a lokacin da ka idar da sallah sai ka tsaya sai ka roki Allah, domin lokaci ne da ake dacewa da biyan bukatu, lokaci ne kuma da ake dacewa da samun alkhairai, lokaci ne da ake samun kankare zunubi, lokaci ne kuma da ake samun kariya daga dukkanin fitina da dukkanin sharri. To lallai hakikatan ga duk wanda ya idar da sallah, abin da ya cancanta mutum yayi a take ya tsaya a wannan wajen yayi addu'o'i, musamman in ya haddace addu'o'i mafurat daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ma bai haddace addu'o'i mafurat ba, to a wannan lokaci ne da kowane irin buƙata zaka yi faɗi da bakinka da harshenka, kuma Allah subhanahu wataala zai amsa maka. To shi yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa ajma al-ulama'u ala istihbab adh-dhikri ba'da salati. Malamai sun yi ijma'i akan cewa yin zikiri bayan sallah mustahabbi ne. Waja'at fi ahadithu kathiratun sahihatun fi anwa'in minhu muta'addida. Akwai hadisai sun zo masu yawa, sannan kuma suna da dama nau'o'i daban-daban. Mutum bayan an idar da sallah ayi addu'a, wannan sunna ne ga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falnadhkur tarfan min ahammiha. Anan za mu karanto muku kaɗan daga cikin su wanda suke mafiya muhimmanci. Wa rawaina fi kitab Tirmizi, mun rawaita hadisi a littafin nan na al-Imam Tirmizi, yana faɗin shi kuma ya rawaito daga Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Shi kuma yana cewa menene? Qala qila li rasulillahi, an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Umama al-Bahili wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita. Tambayan da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ayyu du'a'i asma ya rasulullahi, wani addu'a ne idan na faɗa zai fi saurin tafiya, Allah subhanahu wataala zai gaggauta amsa mini? Kala annabi yake cewa jawful laili al-akhiri, ƙarshen dare, tsakiyan dare na ƙarshe, shine kamar irin lokacin ƙarfe 4, lokacin alfijir, wa'innan lokuta ne, ko kuma kamar abin da ya shafi tsakiyar dare, wa'innan ma lokuta ne na amsa addu'o'i ga dukkanin wanda yake da buƙata. To ya kirdadi wa'innan lokacin, shine jawful laili al-akhiri, tsakiyar dare amma na ƙarshe. Wa dubura salawatil maktubat, sannan kuma da bayan idan mutum yayi assalamu alaikum, ya isar da sallah a lokacin sallan farilla, to lokaci ne da bukatanka Allah subhanahu wataala zai amsa. Domin hadisi ne sahihi na qudsi, manzo Allah yana cewa Allah ya faɗa da kansa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftartuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta na da wani abin da na fi so kuma ya fi soyuwa gare ni ba, kamar na fardanta masa aiki in ga yana yi. To wannan yana sa ina son bawa akan wannan aikin.
To wannan lokaci ne da Allah yake son ka, to ka bijiro da bukatunka, Allah subhanahu wataala dai amsa. Shi yasa suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyu du'a asma ya rasulullahi, wani addu'a ne aka fi ji idan ka roƙa yanzu yanzu zaka ga biyan buƙata? Annabi ya ce jawful laili al-akhiri, shine ƙarshen dare na ƙarshe, kamar yadda muka faɗa ƙarfe 4, wa dubura salawatil maktubat, da kuma wato bayan salloli da aka zamo na farilla, bayan sallan asbahi, la'asar, magriba, isha'i, azhar. Wayannan duk lokuta ne na amsa addu'a. Allah ka biya bukatunmu. Wannan al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne hasani a cikin ruwayansa. Sannan ruwaya na gaba shine ruwayan nan na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, wanda suka rawaita daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abdullah ibn Abbas yana cewa kuntu a'rifu inkida salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bitakbir. Yace nakan fahimci annabi ya idar da sallah ne idan na ji an fara Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tasbihat da takbirat su suke sa a zamanin annabi a gane cewa an idar da sallah. Wannan yake nuna maka ashe zikiri a kowane lokaci abin so ne. Zikiri ba shi da wani lokaci, gaban sallah da bayan sallah, da lokacin da ake zaune da lokacin da ake kwance da lokacin da ake tafi, har lokacin yaƙi, Allah bai ɗauke wa mutum zikiri ba. Shi yasa duk yanda Allah zai faɗi zikiri sai ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wadh-dhakirina Allaha kathiran. Duk yanda zaka ji Allah na faɗin cewa masu zikiri sai ce da yawa da yawa. Amma idan sallah ne sai a ware a ce guda biyar su ne farilla. Idan har kaza ne da ka komai da adadin sa. A Ramadan a ce kwana 30 a shekara, idan aikin haji ne a ce so ɗaya, idan abin da ya shafi wato zakka ne shi ma a ce so ɗaya. Amma zikiri za a ce maka babu lokaci. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wannan shine falala da alkhairin zikiri. Shi yasa yana daga cikin babban asaran da mutum zai yi, ka idar da sallah, bayan ka idar da sallah a ce ayi wa annabi salati, ka ƙi wa annabi salati, wannan kai ne ka tafka babban asara. Ko kuma bayan an idar da sallah ayi wa annabi salati, kai a lokacin da za yi addu'a kai kuma ka tashi ba za ka yi addu'a ba. Wannan yana cikin babban laifi da mutum zai yi, a ce ayi wa annabi salati ya ƙi wa manzon Allah salati. Daga cikin babban asaran da mutum zai kuma a yi addu'a a bayan sallah kai ka ƙi yin addu'a, wannan kan kaman baka kwaɗayin falalan Ubangiji. Shi kuma ya ce maka fa idza farakta fansab wa ila rabbika farghab. Idan har ka idar da sallah ka kafu wajen roƙo a wajen Ubangiji zaka samu, ka yi kwaɗayi wajen Ubangiji. Wannan waje ne da kowa nan yake nema. Muna roƙon ka ya Ubangiji cikin gazawan mu da gurfana a gaban ka ya Ubangiji cikin kaskancin mu, Allah ka biya mana buƙatun mu, Allah ka kankara zanuban mu, Allah ka shirya zuciyar mu, ka saita harshen mu, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan a ruwayan Abdullahi ibn Abbas kenan, kuma wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita. A ruwayan al-Imam Muslim cewa kunna na'rifu inqida salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bit-takbir. Muna fahimtan annabi ya da sallah ne idan har aka fara kabarbari. Wannan ma'ana ruwayan sahabbai kenan, al'adan su kenan, asanin su. Hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda shi ma hadisin yana yin bayani yana cewa anna raf'a as-sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yake cewa, ai sayyidina Abdullahi bin Abbas yake cewa anna raf'a as-sauti bizikri, ya ce ka ji an ɗaga murya ana zikiri la ilaha illallah, ko kuma subhanallah, ko walhamdulillah, ko Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kafiran, ka ji an ɗaga murya dai ana zikiri. Yace to wannan bayan sallan farilla shine abin da muka sani a zamanin manzo Allah. Wannan yana cikin sunnan da aka abtala shi, ba a aikatar da shi, wanda da an idar da sallah ɗaga murya ake yi, a haɗa baki ana zikiri. To wannan shine sunna da aka saba yi a zamanin manzon Allah, a taro a ɗaga murya ana zikiri, kamar yadda shi sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce anna raf'a sauti bizikri, anna raf'a sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutane suka baro sallan farilla, to ana son a ga zikiri, ana jin muryan ku yana tashi, wanda bai zo sallah ba ma zikirin ku zai isa masa gida ya san cewa kun idar da sallah, kun samu wannan alkhairin. Wa qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yake cewa wa kuntu a'lamu idza sarafu bidhalika idza sami'tuhu. Idan ban samu sallah ba, nakan gane cewa an idar da sallah ne idan na ji ƙaran zikiri, ana zikiri, ana zikiri. To wannan sunna ne mai girma wanda zakirai suka same shi, kuma sunna ne wanda a wannan zamanin bayan ba a aikata shi ma kyarar sunnan ake yi. Da ce yanzu da a yi da sallah sai zakirai su haɗa murya suna zikiri, da sai kaga wani yana aibata wannan aikin bayan shi ne yake kan kuskure, su suna kan daidai. Allah ya taimake mu. Wa rawaina fi sahihi Muslim an Sauban radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idan sarafa min salatihi istaghfara salasan. Wannan ruwayan Sauban radiyallahu anhu, wanda mun san wane ne Sauban, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake da haƙiƙanin soyayyen manzon Allah. Asalin Sauban baran manzon Allah ne, wanda Annabi ya yanta sa, wala'insa yana hannun Annabi Muhammad. Amma Sauban yana da cikin sahabbai masu ban mamaki, wanda zunzurutun san sa ga Annabi Muhammadu. Saubanu baya iya bacci sai dai ya zo ya tsaya ya yi ta kallon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙaunarsa da manzon Allah, Sauban baya iya bacci sai dai ya tsaya ya yi ta kallon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma irin wannan hali da Sauban ɗin yake, sai gashi Sauban wata rana ya zauna a gaban manzon Allah, sai a zuciyarsa sai yayi wani tunani. Tunanin da ya shine yake cewa, yau yanzu idan na mutu na dace na shiga aljanna, to fa daga yau na daina ganin annabi kenan. Ko na shiga aljanna na daina ganin annabi. Me yasa? Shi mukamin sa dama fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Wannan mukami ne wanda a annabawa ma ba kowa isa je ba sai shi kadai. To wannan abin sai ya daga Subhanu hankali, Subhanu ya dinga kuka, ya shiga cikin damuwa, har sai da manzon Allah ya fahimci wannan damuwa a fuskar Soban. Ranar Soban ya zo ya zauna yana kurewa manzon Allah gani. Shi kuma al'adan annabi ba a ganin manzon Allah a kura masa ido, kamar yadda al-Imam Ali yake faɗi, man ra'ahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu. Soban da ya kura annabi ido, manzon Allah ya ce, Soban, wannan wani irin kallo ne? Soban sai ya fashe da kuka, ya ce, ya Rasulullahi, na yi tunani ne, na koma gida sai na tuna cewa idan an tafi an mutu aka shiga aljanna, ni ba zan sake kallon ka ba. Wannan damuwan yasa nake kuka, domin ko da na mutu na dace, kai kan faru rufi'ita ma annabiyina wal mursalin, kana can kololuwan mukami ne, ganin ka sai lokaci lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru, so bana kuma ya dinga kuka, ya dinga kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallon Soban, sai wahayi ya sauko daga Sayyidina Jibril, Allah ya turo shi ya karanta manzon Allah, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah. Manzon Allah ya sa aka kira Soban aka karanta wannan aya cewa duk wanda ya bi Allah ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bi Annabi Muhammadu, to wannan ranar kiyama yana cikin tawagan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sobanin shi yake mana wannan hadisin, Allah kara masa yarda. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin daga Soban, yana cewa kana Rasulullahi idan sarrafa min salatihi istaghfara salasan. Addu'an da annabi yake bayan yayi sallah, da yayi sallama annabi yakan juya sannan sai ya ce astaghfirullah, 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 sai annabi ya faɗa sau uku. Wakala bayan nan annabi sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikrami. Ya Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Idan manzo Allah ya sallama a sallah sai istighfari kafa uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ya karanta wannan addu'an Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ay wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ya Ubangiji, kai ne aminci kuma aminci daga gare ka yake. Ya Ubangiji, falalanka ya girmama, ya ma abocin daraja, ya ma abocin girmamawa. Wannan hadisin yana daga cikin hadisi da aka rawaito sunnonin manzon Allah na sallah. Al-Imam al-Auza'i an tambaye shi ruwayan nan da shi Sayyidina Sauban yake faɗin cewa idan annabi ya gama sallah yakan ce astaghfirullah sau uku, wani irin istighfari ne? Yace shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan shine ruwayan istighfarin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Amma idan mun tafi ruwayan al-Imam al-Bukhari da Muslim wanda Mughira ibn Shu'ba suka fitar gare shi, Allah kara masa yadda, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kasan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Kana idza faraga min as-salati, idan annabi idan da sallah, wa sallama, annabi ya sallama, kala yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan addu'an annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana karanta shi a duk lokacin da ya idar da sallah. Ya da cikin addu'o'in da manzo Allah yake bayan ya idar da sallah, kamar yadda wannan sahabi nasa Mughira ibn Shu'ba ya rawaito wannan hadisin cewa idan annabi ya sallama bayan ya idar da sallah, to yana karanta wannan addu'an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Abin da yake faɗi bayan ya faɗi la ilaha illallah, na shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai yake bai da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, godiya na Allah ne, mulki nasa ne, kuma shi yake da iko akan dukkanin komai. Sai ce ya Ubangiji, babu wanda yake hana abin da ka bayar. Idan Allah ya ba da abu, ba wanda ya hana, kuma babu wanda zai ba da abin da kai ka hana. Idan Allah ya hana ka abu, in duk duniya za su taru don su samu maka wannan abin, ba za ka samu ba. Ya Ubangiji, babu wani ƙarfi da zai yi amfani tare da ƙarfinka, ma'ana duk ƙarfin da zai ce zai kau da wani bayan wannan na tare ƙarfin Allah, wannan ƙarfin yayi kaɗan. Kuma duk ƙarfin da zai gina wani bayan wannan ɗin, ƙarfin Allah baya tare da shi, wannan ƙarfin yayi kaɗan. Ma'ana duniya da abin da ke cikinta in za su taru su samar da wani abu, ba zai samu ba sai da ƙudurar Ubangiji. Kuma duniya da abin da ke cikinta in za su taru su kauda wani abu, ba zai kaudu ba sai da ƙudurar Ubangiji. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba abin da za a yi tare da yardan kai sai da yardan Allah madaukakin sarki. To wannan shi addu'an da annabi ke karantawa a ruwayan nan na Mughira ibn Shu'ba bayan ya idar da sallah. Akwai ruwayan al-Imam Muslim wanda shi kuma ya fitar da Abdullahi daga Abdullahi ibn Zubair, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma ya kawo addu'an da annabi ke karantawa bayan kowane sallah. Shine annabi yana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wannan shine wuridin da annabi ke karantawa bayan sallah, zikirin da annabi ke karantawa. Yana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wannan yana cewa wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'an duk bayan sallah annabi yana ɗaga murya ana ji, zai na karantawa ana ji, in ji Abdullahi ibn Zubair, Allah kara masa yarda. Ruwaya na gaba shine ruwayan Abu Huraira, Allah kara masa yarda, shi kuma yana cewa al-Imam Bukhari da Muslim shi ma sun fitar da wannan hadisin. Anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana talakawan sahabban annabi, wanda su ne mutanen garin Makka, sun zo sun samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo suka samu annabi sai suka ce ya Rasulullahi, mun zo maka da koke ne, mun kawo maka ƙara wanda muna so ka saurari wannan ƙaran namu. Manzo Allah sai ya saurare su. Faqalu, sai suka ce zahaba ahlud dufuri bil ujuri ya Rasulullah. A wani ruwayan zahaba ahlud dufuri bid darajatil ali wan na'imil muqim. Annabi, masu kuɗi a cikin mu sun samu daraja madaukakiya, sun samu ni'ima dawwamammiya har tashin kiyama. Yusalluna kama nusalli, yanda suke azumi mu ma haka muke azumi, idan mun yi azumi sai su ma su yi. Wa yasumuna kama nasum, idan mun yi azumi su ma suna azumi, in mun yi sallah su ma suna sallah. Walahum fadlun min amwalin, amma kuma suna da wani falalan da mu ba mu da shi, shine suna da dukiya. Yahujjuna biha, da su tafi su yi aikin haji da ita, wa ya'tamiruna, za su je su yi aikin umra, wa yujahiduna, da su yi jihadi da dukiyan, wa yatasaddaquna, da su yi sadaka da wannan dukiyan. Mu kuma ba ma wa'innan ayyukan nasu, da su yi aikin haji da dukiyan, da su yi umra da wannan dukiyan, da su yi jihadi da wannan dukiyan, sannan kuma da su yi sadaka da wannan dukiyan. Mu ba ma yi, amma idan mun yi sallah su za su yi, In mun yi azumi su ma za su yi, in subhanallah muka yi su ma za su yi, in zikiri muka yi su ma za su yi. Fa qala, sai annabi ke cewa ala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum. Manzo Allah ya ce bazan sanar da ku wani addu'a wanda idan kun yi duk wanda yake gaban ku sai kun riske shi ko min nisan tafiyarsa, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, kuma idan kuka yi duk wanda kuka yi wannan addu'a in bai ba kun tsere masa ko min ƙoƙarin sa inda a bayan ku yake bai sai zo riske ku ba. Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a misla ma sana'tum. Kuma duniya da abin da ke cikinta ba za a samu wanda ya fi ku daraja ba sai wanda ya yi irin abin da ku kuka yi. Amma duk wanda bai irin abin da kuka yi ba to bai kai ku daraja wajen Allah ba. Qalu bala ya rasulullah, suka ce eh annabi muna so ka gaya mana wannan ibadan, wani ibada ne? Manzo Allah ce tusabbihuna wa tuhammiduna ko wa tuhmaduna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin salasan wa salasin. Manzo Allah ya ce idan kuna son ku yi abin da duk wanda ya fi ku ya wuce ku a zamani za ku riske shi, duk wanda ya zo bayan ku kuma za ku tsire masa, kuma babu wanda zai tashi da darajan ku sai wanda ya irin naku, to shine ku yi tasbihi, ku yi tahmidi, ku yi takbiri so 33, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwayar ya ka falalan tasbihi da tahmidi takbiri, subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wala ilaha illa wallahu akbar shi ma 33, wanda ake yin sa bayan sallah. To alkhairin sa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa Abu Salih Arrawi da ya rubuta ga Abu Hurairah yake cewa lamma su ila an kafiyati dhikrihi, da aka tambayi me tasbihin nan, me tahlili, me tahmidin, sai yake cewa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. So ake so mutum ya maimaita su so 33 hatta yakuna minhunna kulluhunna salasun wa salasun, har sai ya zamto mutum yayi 33. Ruwayan Ka'ab ibn Ujra, Allah ya kara masa yarda, wanda shi Imam Muslim ya fitar masa da ruwayansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu'aqibatun la yahibu qailuhunna aw fa'iluhunna dubura kulli salatin maktuba salasan wa salatina tasbihatan wa salasan wa salasina tahmidatan wa arba'an wa salasina takbiratan. Manzo Allah yake cewa akwai ibadu wanda ake yin su a bayan alkhairi wanda kuma suwa suna bibiyan alkhairi. Wayannan suna cikin albaqiyatus salihat, wanda idan mutum ya karanta su ba zai taɓa taɓewa ba a duniya da lahira. Idan kana son Allah ya kiyaye ka daga taɓewan duniya da lahira, to ka yawaita karanta wayannan addu'o'in bayan kowane sallah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine na farko, manzo Allah yake cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Subhanallahi so 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar so 34, ya zama 100 cif kenan. Amma ruwayan al-Imam Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya fitar masa shine ya rawaito daga Annabi, Annabi yana cewa man sabbaha Allah fi dubri kulli salatin salasan wa salasina wa hamida Allah salasan wa salasina wa kabbara Allah salasan wa salasina wa qala fi tamamil mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khataaya'u wa in kanat misla zabadil bahri. Manzo Allah yake cewa duk wanda bayan ya idar da sallah ya karanta wa'innan addu'o'in, ya ce subhanallahi 33, sannan ya ce subhanallahi 33, sannan ya ce Allahu akbar 33, sai na ɗarin ya cika wala ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce ghufirat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahri. Duk zunuban mutum za a kankare masa ko da ta kai kumfan kogi ne wanda suke ƴaƴaye su taru su fashi, to ko da adadinsa ya kai kumfan kogi ne zunuban mutum da Allah subhanahu wataala zai yafi mishi. Wannan hadisi ne na Imam Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya fitar masa. Yana da kyau al'umma mu tsawaita wajen yawaita wannan addu'o'i bayan kowane sallah. Hadisi na ƙarshe shine wanda al-Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa a cikin kitabul jihadi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadhu dubura salati bi haula'i kalimat. Idan annabi ya dadda sallah, wannan addu'o'in annabi yana karanta su domin neman tsari da firgici da abin da ke cikin sa. Shine Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Manzo Allah yana karanta wannan addu'a, Ya Ubangiji, ni ina neman tsarinka in zama matsoraci, sannan ina neman tsarinka daga zama wanda zai zamo ya koma cikin rayuwa na kaskanci. Min an uradda ila arzalil umuri wa a'udhu bika min fitnatid dunya, ina neman tsarinka kada in samu fadawa cikin fitinar duniya. Wa a'udhu bika min azabil kabari, ina neman tsarinka fadawa cikin azaban kabari. Wannan addu'a mutum yana karanta su domin neman tsari da kuma cikin kariyan Ubangiji akan wa'annan munanan abubuwa wanda suke bijirowa mutum. Shine Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umuri wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa a'udhu bika min azabil kabari. Wannan addu'o'in su ne addu'a da mutum zai karanta su, wanda insha Allah idan mutum ya riƙi yin su, Allah subhanahu wataala zai sanya shi cikin wanda ya musu kariya daga cikin wa'annan fitintunu baki ɗaya. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu cika da imani, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal.